Hana farin wata tafiya. Nukudar da ake tauna babu ɗaya da yau suka tauna ta, babu ita, ko ba su isa su tauna ta. Lokaci ne, ina fatan kuna jina. Wai laikumul mazid. Wannan barin baku misali da abu ɗaya na batun ɗabaka. Wannan abu da zan ba da misali da shi ya biyo bayan tambaya da wani bawan Allah ya yi mun min ba'd al-mutabin inna waqafa qala li inna waqafa ala ba'd al-kutub al-mu'asira al-musamma bi mawsu'ati rijal al-kutub at-tis'a. Yace da ni ya gani a wasu littafai irin na zamani wanda aka yi shi kan tarajimun rijal da takhrijinsu, sai a ciki ya ga sun ce a juz'i na 3 shafi na 268 ya ga sun zakaru hunaka anna Qatada min ahli tabaqatir rabi'a wa laysa salisa. Sai ga sun rubuta cewa Qatada ibnu Di'ama as-Sadusi ɗabakar huɗu ne, ba ɗabakar uku ba ne. Wa Qatada hadha huwa rawi hadisi Malik ibn Sa'sa'a. To kuma iya abin da yayi wa karatun da ne wancan sati, Qatada shi yarwaci hadisin Malik ibn Sa'sa'a fi riwayati Anas, a cikin riwayoyin Anas duka takan Qatada ne daga Anas, inda ka ji Sa'sa'a ya ce to Qatada ne, kuma haka ne. Wa qad qulta lana inna Anasan innama haddasa ala dabaqati as-salisa an Malik ibn Sa'sa'a duna ar-rabi'ati wal khamis. Gashi a karatu na faɗa cewa Anas ya zantar da sunan Malik ibn Sa'sa'a ɗabakar uku ne kawai, ba ɗabakar huɗu bai zantar da shi ba, ɗabakar biyar, saboda lokacin ba abin da yake tsoro ya samu yanci ya dinga ruwaita kai tsaye, kamar yadda riwayoyinsa na Khaibar da yana ruwaita su daga Abu Talha ne, da ɗabaka ta ƙasa ya koma kai tsaye. Riwayoyinsa na Khaibar sanda yake ce Abu Talha ya ce suna da tsafta, yana koma ruwaita da kansa abu ya lalace. To sai yake cewa gashi yanzu ya duba wannan littafi ya ga sun ce Qatada ibn Di'amata Sadusi ɗabakar huɗu ne, kuma ga shi ne marwacin hadisan Malik ibn Sa'sa'a daga Anas. Ya aka yi haka? Qultu, nake cewa qatalahumullah, wadaransu. Ina nufin masu maganar wanda suka ci Qatada ɗin ɗabakar uku. Haza huwa da'abuhum fi tarifil haqa'iq wa tazwiril ma'lumat. Wannan al'adar su ce ga dajjiya, ƙirƙira al'amari, su rushe ƙarya, su rushe gaskiya, su gina ƙarya, su ƙirƙiri ma'lumat baɗilai, su gina ma'lumat a kansu, su juya addini. Shine kiran da nake cewa malamai, ku ba a hankali, ku ba a hankali, ku ba a hankali. Wasu ne suka jujjuya muku al'amura kuke zaton addini ne. Ku kanku ba abin arziki ba ne ku dinga aiki da wannan tatsuniyoyi. Sannan ga nauyin wasu da kuke koyawa. In da yana rufe gare ka, yanzu an fito da abin, tsaya bincika cikin nutsuwa da idan neman gaskiya. Wala yaɗu kashfu batili ma hadha ila akthara min an-nazar ila tarihi wafati Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Idan kana son ka tabbata kalbi suka yi sama suka yi da ɗabaka suka rage suka ƙara domin wani dalili mai ƙarfi. Tarahum zakaru annahum mata ama alif wa mi'a wa sab'a. A shi wannan littafin mu takaita iya littafin, gashi na fito masa da shi, dama na ce mun afuwa zan ba shi amsa yau. To ga littafin na zo da shi gaban da na ce zan dinga baku ku ɗauka. Wannan ita ce mausuwar da shi mai tambaya ce mun ya duba cikinta ya ga sun ce Qatada ɗabakar huɗu ne. To yanzu na son ku ɗau littafin, ku ɗau gurin, sannan kuma in kawo muku inda za ku kama su a dai cikin littafin cewa ƙarya suke, irin waccan ce ta Abdulkadir Ada, ita ce nan take faruwa, wadda mai suna Dr. Abdulgafar Suleiman Bandari da sai da Kisrawi Hassan suka kuta. In kun duba shafi na 268 za ku ga suna cewa Qatada an haife shi a ya rasu shekara ta 107. Zan miƙa wa masu ɗauka sai ku ɗauki wurin, gashi sun faɗa.
Ya rasu 107. To sai a duba shafi na 378. Kuna jina? Anan suka ce ya rasu shekara ta 107. Ɗabaƙar ra'asu ɗabaƙatin rabi'a, yadda mai tambaya tambayi da gashi. To abin da nake so mai tambaya ya yi, ya buɗe shafi na 378 a wannan littafin, a wannan juz'in, ba a wani daban ba. 378 gashi na buɗa. Zai ga sun tarjamar Muhammad ibn Sirin a wannan shafi. To a gurin tarihin mutuwar Muhammad ibn Sirin zai ga sun ce ya rasu shekara ta 110. 110. Ƙata da ya riga shi mutuwa da shekara nawa? Da shekara 3. To kuma tafi ƙasa gun ɗabaka za ka sun ce Muhammad ibn Sirin ɗabaka 3 ne. Ga ƙata da ya riga shi mutuwa da shekara 3, ɗabakar 4 ne. Gashi sai ku buɗa, ku ɗauki can ɗin, ku zo ku ɗauki nan, don ku gane irin yadda da haka suka juya addini. Ina ga muku da wannan juye-juyen suka datsa kan Imamu Hussein. Mai ganin arhar abun da ai kawai sai dai in faɗa muku. To na ce zan dinga kawo ku ɗauka. To yanzu na son ku buɗe wannan shafi, shafi na Amina ya Rabbi. Gashi shafi 268. Kun gani, Ƙata da ya mutu shekara 107, ɗabaƙarsa ta 4 ce. To sai ku to ku ɗauki shafi na 378. Muhammad ibn Sirina ya rasu 110, amma ɗabaƙarsa ta 3 ce. To gashi za mu tafi na gaba, akwai wani shi ma. To idan kun ɗau wannan kun gani da idanku abin kuwar da nake sun ci amana, suna kan ci har yau ba su daina ba. Wanda zai tsaya taka tsantsan yayi, wanda zai bari a ci gaba da ciniki da addininsa a ci ya ci gaba, ya bari a ci gaba, maslaha su suke wa. To yanzu in na dawo zan fito muku kuma da sirrin me yasa suka yi ƙasa da ɗabakar Ƙatada, suka faɗi ɗabakar Ibn Sirin na daidai. Wata cin amana ce gurungun ɗuma wadda yanzu zan fito muku da ita bayan mun idar da sallah. Lokaci yayi? To a kira sallah. Amin. Amin.